Komai ba ne ba, kanu la yatanahawna an munkari fa'alu, wato sun kasance ba sa hani da mummunan aiki sai dai ma fa'aluhu. Shi yasa Allah ya ce labisa ma kanu ya fa'alu, tir da abin da suka kasance suna aikatawa na munin aiki. To kaga wannan ke nuna cewa al'ummar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah subhanahu wa ta'ala ya nuna wajabci a kanta, dole a samu daga cikinsu wata jama'a ta tashi tana umarni da kyakkyawa ko kuma tana hani da mummuna. Shi yasa wani hadisi na manzo sallallahu alaihi wasallama ya ce, wallazi nafsi biyadihi, na rantse da wanda raina ke hannunsa, la ta'murunna bil ma'rufi, in ma dai ku tashi ku tsayu da yin wato umarni da kyakkyawa, wala tanhauna anil munkar, wala tanhauna anil munkar, kuma sannan lalle ku tashi ku tsayu da hana aikata barna, hana aikata abin ki, ko kuma Allah subhanahu wata'ala wato ya fushi da ku ko ya aiko muku wata azaba wacce za ta azabtar da ku. Kun gane ko? Sannan kuma wato Allah ya aiko muku wata azaba daga gurin shi tun a duniya, Allah ya azabtar da ku, ya sanya wato rayuwar ku ta yi kunci, ku shiga cikin wani tashin hankali, sai ku ga garin yayi duhu, yayi zafi, saboda ana yin barna kuma ba kwa umarni, wato ba kwa hanawa, sannan ba kwa yin umarni da kyakkyawa. Allah subhanahu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce thumma la tad'unahu fala yastajibu lakum, sannan kuma za ku roƙe shi kuma ba zai amsa muku ba. Kenan yana daga cikin sababi na ƙin karɓar addu'a bayan Allah shine su ƙi umarni da kyakkyawa, su ƙi yin hani daga mummunan aiki. Daga kaga mutum baya son hani da kyakkyawan aiki kuma baya umarni, baya hani daga mummuna kuma baya umarni da kyakkyawa, to wannan ana ji masa tsoron fushin Allah subhanahu wata'ala, sannan kuma ana ji masa tsoron in yi addu'a Allah subhanahu wata'ala ba zai amsa ba. Yana daga cikin abin da zai sa Allah ya karɓi wato addu'an mu, sannan Allah ba kai ya fushi da mu ya kawo mana wata azaba tun daga nan gidan duniya, shine mu kasance mun ga munkari mu yi ƙoƙari mu hana. Ɗaya daga cikin al'amuran guda uku da muka karanta jiya a hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, ko fa in lam yastati fa bi lisanihi, wa in lam yastati fa bi qalbihi, wa dhalika adhafu al-iman, aw kama qala alaihi salatu wassalam. Kenan duk wanda ya ga ana aikata mummuna to yayi ƙoƙari ya hana shi da me? Da hannunsa ko da bakinsa, ya yi wa'azi, ya faɗakar, ko kuma ya ji abin ya kyamace shi a zuci. Wannan kuma shine mafi raunin imani. Kenan mu yi ƙoƙari mu ga mun hana barna ko mun ba da shawara ga shugabanninmu su yi ƙoƙari su gwada mulkinsu da ikonsu akan masu barna, don mun mu samu albarkar rayuwa, mu samu aminci a cikin zamantakewarmu, mu samu wato tsira tun a duniya kafin mu je lahira mu haɗu da Allah subhanahu wata'ala. Shi yasa Allah subhanahu wata'ala ya ce wala takunu kallazina tafarraqu, kada ku kasance kamar waɗanda suka rarrabu, waktalafu, suka yi saɓani, min ba'di ma ja'ahumul bayyinat, bayan wato hujjoji bayyanannu sun zo musu. Su ne Yahudawa da Nasara, sun ɓace da gangan saboda Allah subhanahu wata'ala ya nuna musu gaskiya a fili, amma suka ƙita, suka barranta da ita, ba don komai ba sai don girman kai, sai don bijire ma Allah subhanahu wata'ala. To sai Allah ya ce kada mu zama irinsu, kada mu kama da su, domin su ne ba sa wato ƙoƙarin tashi da umarni da kyakkyawan aiki, kuma ba sa yin ƙoƙarin hana wato mummuna. To sai Allah ya ce kada mu zama haka. Sannan kuma suna yawan saɓani tsakaninsu, sannan suna rarrabuwar kansu, suna yaƙar junansu. To kada mu kama da su, ma al'ummar musulmai mu zama haka. Allah ya ce to kada mu zama haka, kada mu zama irinsu, domin ga wato komai ya bayyana gare su na gaskiya amma ba sa aiki da shi. Mu ma kada mu zamto irinsu. Allah ya ce to idan muka zama irinsu, idan muka zama halin mu irin wannan ne, to su ba fa ga halin, ga ƙarshen abin da ya kai su. Allah ya ce wa ula'ika lahum azabun azim. To su waɗannan waɗanda suka rarrabu, suka watsu, suka raba junansu, suka yi saɓani da gangan ba da jahilci ba, Allah ya ce wa ula'ika lahum azabun azim, suna da azaba, waɗannan suna da azaba wacce take mai girma. A yaushe suke da azaba mai girma, Alaramma? Shine Allah subhanahu wata'ala zai gaya mana.
يوم تبيض وجوه وتسود وجوه.
Na'am.
فأما الذين اسودت وجوههم أكفرتم بعد إيمانكم فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون.
Na'am, kamar ka cewa Allah subhanahu wa ta'ala da ya ce wato walahum ula'ika lahum azabun azim. Kamar ka cewa Allah subhanahu wa ta'ala, to Allah subhanahu wa ta'ala a yaushe ne suke da wannan azaba wacce take mai girma? Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ba da amsa, ya ce yawma tabyaddu wujuh, ranar da wasu fuskoki za su yi haske, kun gane ko, za su yi fari, wasu fuskoki za su yi fari. To a wannan ranar wa taswaddu wujuh, sannan kuma wasu fuskoki za su yi baki, su yi duhu, kun gane ko? Allah sai ya ce fa ammal ladzina swaddat wujuh, wa'annan wa'anda fuskokinsu za su yi duhu, za su yi baki, a kafartum ba da imani, za a ce musu don me kuka kafirce bayan imaninku? A kafartum ba da imanikum, yanzu kun kafirce bayan kun imani da Allah subhanahu wata'ala. To in dai kun mun zama haka, in dai ya kasance kun kafirce da Allah bayan imaninku, to ga sakamakonku, fazuqul azab, to ku ɗanɗana azaba, bima kuntum takfuruna, dangane da abin da kuka kasance kuna aikatawa na kafirci. Tunda Allah ya yi muku ni'ima ta imani, amma kuma yanzu gashi kun kafirce ma Allah. Yanzu duk falalar da ni'ima da Allah ya muku sai ku ce kun ba kwa so. Menene sakamakon masu imani? Shine aljanna. Kuma yanzu sai ku ce ba kwa son aljanna, ku karɓi kafirci ko ku fifita kafirci akan wato imani. To in dai haka ne fazuqul azaba, kun gane ko, ku ɗanɗana azaba wato ta Allah. Fazuqul azabu ko fazuqul azaba, ku ɗanɗana azaba bima kuntum takfurun, dangane da abin da kuka kasance kuna aikatawa na kafirci. Sai Allah ya ce wa ammal ladhina biyaddat
وأما الذين ابيضت وجوههم ففي رحمة الله هم فيها خالدون.
Na'am. Yace Allah subhanahu wata'ala ya ce wa ammal ladhina biyaddat wujuhum, amma waɗanda fuskokinsu za su yi haske, Allah ya samu daga cikinsu.
Amin, amin.
Sai Allah ya ce wato fafi rahmatillah, lalle suna cikin rahama ta Allah subhanahu wata'ala, hum fiya khalidun, kuma za su dawama a cikin wannan rahama. Kenan kamar za ka tambaya, waɗancan da fuskokinsu suka yi baki suka yi duhu, menene ya jawo musu? Shine kafirci. To kaga su kuma akasin kafirci shine mai imani. Kaga su ko waɗanda suka yi imani sai ya kasance fuskokinsu sun yi haske. Kamar yadda ya tabbata a hadisin manzo sallallahu alaihi wasallama yake cewa inna ummati yad'una yawmal qiyamati ghurran muhajjali min athar wudu, ko ba haka ba? Za a kirawo al'ummata a ranar alkiyama, in ji manzo sallallahu alaihi wasallam, a ranar alkiyama za a kira al'ummarsa suna masu mai hasken gurafan alwala. Domin wannan alwala da muke yi, in dai kana kyautata alwalarka, kana yin ta da kyau, to Allah subhanahu wata'ala zai sa a ranar alkiyama ka zo kana hasken gaɓoɓinka na alwala. Kun gane ko? Shi yasa wata rana da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa idan addu'ar da ake in an je shiga makabarta ko, ai manzo Allah a ciki yana cewa wa inna insha Allahu bikum lahiqun, ko ba haka ba? Yana cewa mu man Allah da ku ƴan uwanmu ne, za mu haɗu da ku insha Allah. Sai sahabbai suka yi mai tambaya cewa ya Rasulallah, ta yaya za a ga ka gane su bayan baka san su ba a ranar gidan duniya, baka san su ba? Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a ranar alkiyama zan gane al'umma ta ne da hasken guraben su na alwala. Shi yasa manzo Allah ya ce to duk wanda ya samu ikon kyautata alwalarsa, ya tsawaita alwalarsa, to ya tsawaita ta, domin mutum zai zo yana hasken gaɓoɓin alwala suna haske suna annuri. Kun gane ko? Da su ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zai gane al'ummarsa. Allah ya sa mu daga ciki. To ya kamata komai sanyi, komai kasala, ka yi ƙoƙari ka dinga alwala mai kyau, in dai har kana so wato ka je ranar alkiyama, wa ammal ladhina biyaddat wujuhuhum, ka je kana mai haske wato na fuska. Kun gane ko? A ranar alkiyama to ka kasance mai daga cikin masu imani, sannan masu kyautata alwalarsu. Allah ya sa mu daga ciki. To shi yasa Allah ya ce to fa fi rahmatillah, za su kasance a cikin rahmar Allah subhanahu wa ta'ala, Hum fiha khalidun, wato kuma za su dawwama a cikinta. Babu abin da ya fi daɗi a ce maka wato za ka dawwama a cikin ni'ima. Shi yasa yan aljanna, wato idan suka shiga aljanna, wato za su Allah subhanahu wa ta'ala, idan aka je alkiyama, wato mutum ya shiga aljanna, babu abin da zai masa daɗi idan ya tuna kuma Allah ya ce hum fiha khalidun, za su dawwama a ciki. Babu abin da zai ƙara bakanta ma ɗan wuta rai a cikin wuta irin ya tuna cewa nan ma hum fiha khalidun, za su dawwama a cikin wuta. Allah ya tsare mu. To shi yasa kuma babu abin da yafi komai daɗi bayan an shiga aljanna, bayan tabbata a cikinta, abin da yafi komai daɗi shine ganin Allah subhanahu wataala. Yan aljanna za su ga Allah subhanahu wataala. Insha Allah za mu ga Allah aljanna. Wujuhun yawma idhin nadira ila rabbiha nadira. Allah subhanahu wataala, kaga to wace fuska baka za ta ga Allah? To kaga fuska fara ita ce me za ta ga Allah. Fa ammal ladzina swaddat wujuhuhum fa fi rahmatillahi hum fiha khalidun. To wannan fuskar da za ta ga Allah subhanahu wataala ita ce fuska wacce take fara, wacce ta cika da imani, wacce ta yi wa Allah biyayya a nan gidan duniya. Allah ya sa mu daga ciki.
الذين ابيضت.
Eh, fa ammal ladzina biyaddat wujuhuhum fa fi rahmatillah hum fiha khalidun.
فأما الذين اسودت.
Amma a wannan aya da muka karanta, wa ammal ladzina biyaddat wujuhuhum, kun gane ko? Bil waw.
Na'am.
To shine Allah subhanahu wataala ya sa mu daga ciki. Sai Allah ya ce:
تلك آيات الله نتلوها عليك بالحق وما الله يريد ظلما للعالمين.
Na'am.
ولله ما في السماوات وما في الأرض وإلى الله ترجع الأمور.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, Tilka ayatullahi, wa'annan ayoyi da ake karanta mana muke saurara, kun gane ko? Natluha alayka bil haqq, muna karanta maku su ne ya Rasulallah, muna karanta maka su ne bil haqqi, da gaskiya, in ji Allah. Allah ya ce, wa mallahu yuridu zulman lil alamin, Allah baya son ya zalunci mutane. Dama Allah ba zalimi ba ne ba. Ko? Wala yuzlimun, inna Allah la yuzlimun nasa shay'a, Allah baya zaluntar mutane. Allah mai adalci ne. Kun gane ko? Duk abin da Allah subhanahu wataala ya da bawansa daidai ne.
Na'am.
Kun gane ko? To abin da za mu fahimta a cikin wannan aya, aya ta zo da tilka. Tilka a ka'ida ta larabci, tilka yana magana ne da abin da yake nesa. Kun gane ko? Ismul ishara ne lil ba'id, lil muzakkar ko kuma lil mu'annas litta'anis, ko ba haka ba?
Na'am.
Allah ya ce tilkar rusul faddalna ba'dhum ala ba'd minhum man kallama Allah. Kenan ana so a yi wa namiji magana daga wanda yake nesa sai a ce zalika, in mace ne kuma a ce tilka, ko ba haka ba? Tilka sayyara, waccan motar, ko ba haka ba? In namiji ne kuma zalikar rajul, wancan mutumin. To amma a larabci jam'i mata ne, shi yasa ake amfani da tilka. In an haɗa abubuwa suna da yawa to sai a ce tilka. Allah ya ce tilkar rusul faddalna ba'dhum ala ba'dhin minhum man kallama Allah. Kaga ba a ce zalikar rajul, zalikar rusul ba, domin ar-rusul manzanni duka ba, duk manzannin da aka yi ba mace a ciki, duk manzannin Allah maza ne, amma ba a ce zalikar rajul ba, zalikar rusul ba, sai aka ce tilkar rusul, domin ka'ida ta larabci aljam'u mu'annathun, ko inna qaumi tajamma'u wa bi qatli tahaddathu la ubali bi jam'ihim kulli jam'i mu'annathun. Haka sha'ir ya ce, wato mutane na sun haɗu don su kashe ni, ya ce amma ban damu ba da taruwarsu da gamuwarsu da na tare su kashe ni, ba na damuwa da wannan, domin jam'i daman mata ne. Wannan magana sha'ir ne, amma jam'i alheri ne, kun gane ko? Musamman in haɗa kan gaskiya, ba a san mutane su su warwaru su abin nan su rarrabu, su haɗu guri guda aka fi so, amma su haɗu akan gaskiya. Kun gane ko? Komai ƙarancin mutane in dai sun haɗu su ne jama'a, kuma su ne wanda Allah yake yarda da su. Amma duk yawan mutane in dai a taron yuyuyu ne, taro na rashin gaskiya ne, taro wato na rashin imani ne, to bai da amfani.
Allah subhanahu wata'ala ya ba mu dacewa.
Amin.
To abin da za mu fahimta nan, Allah ya ce tilka rusulu wa tilka ayatullahi natluha alayka bil haqq. Wa'ancan, idan muka ce wa'ancan, sai mu ɗauka tun daga inda Allah ya ce wa atasimu, ko kuma ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha haqqa tuqatihi, kaga suna nesa. To wa'ancan ayoyi tun daga ya ayyuhal ladzina amanu ittaqullah ko kuma wa atasimu bihablillah, kaga sun ɗan yi nesa da ayoyin, ko suna da ɗan tsayi. In muka ga dama kuma mu yi yadda malaman tafsiri wasu daga ciki suka ce, ai tilka bi ma'ana hadhihi, tilka ayatullahi natluha alayka bil haqq, ai hadhihi ayatun natluha alayka bil haqq. Wa'annan ayoyi ne muke karanta maka wato da gaskiya, wa'anda muke karanta maka, muke karanta a gare ka bil haqqi, da gaskiya. Allah ya ce wa mallahu yuridu zulman lil alamin. Allah baya son ya zalunci wato mutane. Daman Allah ba azzalimi ba ne ba, ko inna Allah la yazlimu nasa shay'a, ko ba haka ba? Allah subhanahu wata'ala baya zalunta kowa. Allah mai adalci ne, Allah mai tausayi ne, ra'ufur rahim ne. Mun gane ko? Tausayin Allah subhanahu wata'ala ya fi tausayin da mahaifiya take wa ɗanta.
Allahu akbar.
A cikin tausayi na duniya ga baki ɗaya da ake da shi, kuna jina ko? Cikin tausayin Allah 100 aka ciro guda aka raba wa duniya gaba ɗaya, kamar yadda hadisin manzo sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da haka. To ka auna ka ga, ka duba mutane masu tausayi a cikin duniyar nan, a cikin tausayin Allah 100 ne aka ciro ɗan gunto guda aka raba wa duniya ga baki ɗaya. Duk tausayin nan da ka gani na uwa da za ta iya mutuwa don bata ci ba don ta ba ɗanta ya ci. Ku duba ko dabba in tana naƙuda, in ka je za ka taɓa ɗan da ya fito, tana cikin halin wannan bala'in da wahala, ya take biyo ka take ta ce za ta bige ka. Ko da akuya ce da bata tunkuyi bata duka, amma lokacin da ta haihu ka je ka ƙoƙarin taɓa ɗan da ta haifa, za ga ta kawo hari. To duk tausayi ne ya sa haka. Duba tausayin uwa da ɗa, duba tausayi mai tausayi akan wanda yake tausayawa. To Allah subhanahu wata'ala cikin tausayinsa guda 100 ne aka ɗebo kaɗan daga cikin guda ɗaya aka raba duniya ga baki ɗayanta. To kaga Allah subhanahu wata'ala ra'ufur rahim ne, mai rahama ne, mai jin kai ne. Shi yasa Allah subhanahu wata'ala yana son bayinsa da alkhairi. In ba Allah da yake son bayansa da alkhairi ba, da daga mun yi sabo sai Allah ya kama mu da shi. Idan ka yi sabo ana baka lokaci mai tsayi don ka tuba. In gane ko? Hatta da niyya abu mai kyau in ka yi, Allah sai ya rubuta ma lada. Ko da baka aikata ba, shi ko sharri in kai niyyarsa ba za a rubuta maka shi ba har sai ka aikata. In kuma ka aikata din ba za a rubuta maka shi ba, ana jiran ka ka dai tuba zuwa wani lokaci. In baka tuba ba ne sai a tabbatar da abin da ka aikata. Kaga duk wannan yana nuna me? Tausayin Allah subhanahu wata'ala, ko ba haka ba? Allah mai adalci ne, duk da Turawa da Yahudawa suna ƙoƙarin su nuna cewa Allah wato mai zalunci ne, wa iyazan billah. Sai su dinga kawo wasu ahkam su ce duba, musulunci ya cutar da mata, musulunci bai raba gado daidai da mace da namiji ba. Ku ji fa sakarci. Musuluncin sun mance da su, idan mace tana koda jinin al'ada a cikinta, ɗaure ta suke kamar dabba, ba sa yadda ta taɓa koda biyar ɗin shayi nasu, ba sa yadda ta taɓa musu kwanan abinci, ba sa, suna kyamatar ta kwata-kwata. Amma ku je ku ji manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya yake tare da iyalinsa a lokacin da suke jinin al'ada, yana janyo su komai yana yi, suna yi tare, kawai kusanta su ne baya. Ku duba musulunci, da ana lokacin jahiliya haƙa rami ake a sanya mata da rai a binne su, wai ba sa son mata su rayu. Don me ba sa son mata su rayu? Wai saboda mata mace wahala ce, ko kattayo ta je tayo abin kunya, sai kawai a haƙa rami da ranta sai a binne ta. Musulunci ya ce a wannan abun, ya zarge su da shi, ya ce ba daidai ba ne, babban laifi ne wannan duka. Sai a ce mai zalunci ne. Musulunci ne wanda ya zo ya tarar da mace ba ta gado sai dai a gaje ta. Ku da kuke cewa an raba rabi an bata, namiji ya ɗau biyu ta ɗau ɗaya, to ku da da kwata-kwata ma sai dai ku sa ta a cikin kayan gado. Idan mutum mahaifinsa ya mutu ya bin mata huɗu, to matan nan duka suna ce wata zai iya samun wato a cikin rabon gado ɗaya daga cikin matan baban shi ya gada.
Da turasu wala taris. Haka abin yake, ana gadon su ne, su ba sa gado. Musulunci ya zo ya ce a'a, a raba gado a basu. A cikin rabon gado da muke da shi nau'i shida, babu inda babu mace a cikinsa.
Na'am.
Kun gane ko? 1/2 akwai mata, 2/3 akwai mata, 1/3 akwai mata, 1/4 akwai, 1/4 duk mata akwai namiji, mata akwai su. 1/8 duk mata ne, sumuni. Ko kun taɓa an ce wani namiji sumuni? Daga an ce sumuni sai a ce tumuni kaba kaba, ai daga sumuni ne.
Na'am.
Ɗaya cikin takwas duka mata ne. Kun gane ko? Haka nan ɗaya cikin shida akwai mata. To in ka duba duka wani wajen ma sai ka rasa ma akwai, ina ga akwai ɓangaren da ma mata ne duka a cikin rabon gado. To kaga a da lokacin wato jahiliya sai dai a gaje su zama kayan gado, ba dai su su yi gado ba. To wanda ya zo ya haka, sannan su a kurin Yahuda da Turawa mace kayan aiki ne. Lokacin da take da budurcinta, take da kyawun fuska da kyawun jiki, sai a buɗe kamfanin sabulu, sai a ɗauko jikinta a liƙa, ana yawo ana talla, ko ba haka bane ba? Kuma in ta tsufa shikenan ta gama aiki, ba a taimako a can, ba a sadaka. Shi yasa suke cewa to a fito da mace da namiji a zama daidai da daidai, domin mace ita take kula da kanta, ita take ci da kanta, ita take shayar da kanta, ita take wa kanta komai, babu taimako, babu tausayi. Amma musulunci mace bata taɓa zamtowa ita a ce kewa ce ta ce ni ce. A in tana ƙarama akwai mahaifinta, in ta fara girma akwai mijinta, ta yi aure, ko ba haka ba? In ta tsufa akwai ɗanta ko yayanta ko ƙaninta ko wanta. Hatta da ɗanta aka ce in za ta yi aure, wato idan babu wani wanda zai aurar da ita, ɗanta babban wali ne, dan domin ɗa walicin ɗa ma ya fi na uba.
Gaskiya ne.
Ga ubanta ga ɗanta.
Na'am.
Sai ta zo za ta yi aure, uban ya ce ya bada ta, bai bada ba, sai ɗan ya ce ya bayar. Aure ya yi. Ɗa ya hana, sai ɗan, wato uba ya ce bai badawa, sai ɗa ya ce na baka, kana so na baka mata. Ya fi ƙarfin uba na, ya fi ƙarfin uba wajen walici.
Na'am.
To kaga duka wannan yana nuna maka musulunci bai ban mace ita kaɗai ba. Musulunci ne ya kula da mace, ya rufe ta, ya suturta ta, ya ce ta sa hijabi, ta mutunta, ita mai matsayi ce, ita ba a ganin kyawunta sai an biya. Bai kamata ba duk macen da ka gani tana fitowa da adanta da kwalliyarta tana nuna wasu, to ta zama arha, ta zama mai tallan kanta. Domin ita mace so ake yi kada a ga kwalliyarta sai an biya sadaki na musulunci, sai a gidan mijinta ko ɗan uwanta muharramanta ko iyayenta. Kun gani? Wannan shine ya mutunta ta. Amma kana ganin abu ya sha iska a waje ana tallan shi, bayan ya tsufa kuma a wulakanta shi, shine soyayya ta gaskiya? A ba soyayya ba ce ta gaskiya. Soyayya ta gaskiya tana cikin musulunci da ya suturta su, ya rufa musu asiri, ya sa su a cikin ɗaka, ya ɓoye su. To shi yasa Allah subhanahu wataala ya ce tilka ayatullahi natluha alayka bil haqq wa ma Allahu yuridu zulman lil alamin. Allah subhanahu wataala ya ce walillahi ma fis samawati, ga Allah ne wato abin mulkin sammai da ƙasa yake, shine walillahi ma fis samawati wal ard, ga Allah ne mulkin sammai da ƙasai suke, wa ilallahi turja'ul umur, kuma izuwa ga Allah ne wato makoma al'amura suke. Mun gane ko? Zuwa ga Allah makomar al'amura suke, duk wani al'amari ga Allah subhanahu wa ta'ala makomarsa take. Kenan bai kamata ba mu ga girman wani abu a wannan duniya fiye da Allah subhanahu wa ta'ala. Duk abin da zaka ga girmansa a cikin duniya to na Allah ne. Walillahi ma fi samawati wa ma fil ard. Ga Allah dukkan mulkin sammai da ƙasai yake, da duk abin da ke cikin sammai da ƙasai na Allah ne, halitta Allah ne, bayan Allah ne. To kaga bai kamata ka ga girman bawan Allah ba ka bar Allah subhanahu wataala, ko ba haka ba?
Gaskiya.
Girman Allah subhanahu wataala ya kamata ka gani, shine mahalicinsu, ba su abin da Allah ya halitta din ba, ko ba haka ba? Shi yasa Allah ya ce wa ilallahi, wato zuwa ga Allah ne turja'ul umur, ko?
Na'am.
Wato al'amura suke komawa, wato za su koma zuwa gare shi. Sai Allah subhanahu wataala ya ce
كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.
Na'am.
ولو آمن أهل الكتاب لكان خيرا لهم. منهم المؤمنون وأكثرهم الفاسقون.
Na'am, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas. Lalle ku ne kuka kasance wato mafi alkhairin mutane, wato ukhrijat linnas, wanda aka fitar da su a daga cikin mutane. Allah ya ce ta'muruna bil ma'rufi. Kun samu wannan girma ne da wannan matsayi saboda ta'muruna bil ma'ruf, kuna umarni da kyakkyawa, wa tanhauna 'anil munkar, sannan kuna hani da mummuna, wa tu'minuna billah, bugu da ƙari kuna yin imani da Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ce walau amana ahlul kitab, inda wato ahlul kitab Yahudu da Nasara za su yi imani, lakana khairul lahum, da ya kasance wannan shine mafi alkhairi a tattare da su. Kun gane ko? Allah ya ce minhumul mu'minuna, ba duka suka zama ɗaya ba, minhumul mu'minun, daga cikinsu akwai muminai, wa aktharuhumul fasiqun, kuma mafiya yawan su fasikai ne. Kenan wasu daga cikinsu kaɗan akwai muminai, amma wa aktharuhumul fasiqun, amma da yawa daga cikinsu fasikai ne. Abinda ake nufi da alfusq nan alkufru, da yawa daga cikinsu kafirai ne, sun kafirce ma Allah subhanahu wa ta'ala. Kaga a nan aya ta zo da kalmar kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas. Idan aka ce kuntum, kun kasance, kenan a jiya da shekaran jiya, ko ba haka ba, kun kasance, ba lalle kenan yau haka kuke ba. Haka ayat take nufi? Eh, idan aka ce kuntum, kun kasance, to kenan yau fa haka kuke ko ba haka kuke ba? To wasu malamai suka ce abin da kuntum take nufi a nan ai antum. Kun gane ko? Malaman tafsiri wasu suka ce ai antum wato khairu umma, ku ne waɗanda ku ne mafi alkhairin al'umma da aka yi. Duk al'ummomi da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi na annabawa daban-daban, babu mafi alkhairi irin al'umma manzo sallallahu alaihi wasallam. Wannan al'umma ta samu khairiyya kamar haka saboda wasu dalilai. Kun san Alƙur'ani mai girma, duk abin da ya alaƙa da shi to sai ya samu ɗaukaka. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zama mafi alkhairi, mafi girman manzanni da matsayi a gurin Allah, sakamakon Allah ya saukan masa da Alƙur'ani. Mala'ika Jibrilu alaihi salam ya zamto mafi girman mala'iku saboda shi ne mai saukar da wahayi ga dukkan manzanni da annaba da aka aiko. Amma da a ce wani annabi, wani mala'ika ne ya zo da Alƙur'ani ga manzan Allah, to da wannan mala'ikan sai ya fi mala'ika Jibril matsayi da girma. Amma sai Allah ya sa mala'ika Jibril ya zamto shugaban mala'iku saboda shi ya zo da Alƙur'ani zuwa ga manzo sallallahu alaihi wasallam. Sannan duk cikin watanni da ake da su guda 12, babu watan da ya kai watan Ramadana falala da girma da matsayi a gurin Allah. Menene ya sa watan Ramadana ya samu wannan matsayi da girma da falala? Saboda ya zamto shahar Ramadana allazi unzila fihi alquran hudan linnasi wa bayyinatin min alhuda wal furqan, saboda yayi alaka da Alqur'ani. Sannan duk al'ummomi da aka yi a ban ƙasa, ba a taɓa yin al'umma mafi girma da matsayi ba irin al'umman manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Me yasa? Saboda an saukan mata da me? Alqur'ani mai girma. Gashi Allah ya ce kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas, ko ba haka ba? Allah ya ce kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas, ku ne mafiya al'umma wanda aka yi mafi alkhairi a ban ƙasa cikin mutane. Sakamakon me yasa? Saboda Alqur'ani aka saukan mana. An saukar wa annabinmu Alqur'ani, mu kuma muna aiki da abin da ke cikin Alqur'ani, sai ya zamto mun zamto khairu ummatin linnas. Mun gane ko? Bugu da ƙari, ta'amuruna bil ma'ruf, saboda kuna umarni da kyakkyawa, wa tanhauna 'anil munkar, anil munkar, sannan kuna yin hani da abin da yake mummuna. Mun gane ko? Shi yasa hadisi ya tabbata daga bakin Sayyidina Abi Huraira, Allah ya ƙara masa yadda. Kun gane ko? Yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya nuna cewa, shi Abi Huraira yake faɗa, wato yake cewa khairan nas linnasi, mun kasance mu ne mafiya alkhairi cikin mutane. Domin me yasa? Domin mu khairan nas linnas, mu muka fi yin alkhairi ga mutane, sai yasa muka fi mutane zama masu alkhairi. Wani irin alkhairi ne? Sai ce na'atu bihim fi silasil fi a'naqihim, wato muna ɗebo mutane, muna janyo mutane, mu tafi mu yaƙo su, mu rebace su a gurin yaƙi, mu ɗaure su da sarƙa, mu jawo su. Kun gane ko? Mu sanya sarƙa a wuyayensu, mu taho da su hatta yadkhulu fil Islam, har sai sun shiga musulunci. Wanda ya baka kashi, ya azabtar da kai, ya buge ka don ka shigo addinin musulunci, wannan masoyinka ne ko makiyinka? To shi yasa ya ce shi da wannan ne muka samu alkhairi, domin muna zuwa har mu yaƙi waɗanda suke kafirai don mu jawo su su shigo addinin musulunci. Ku duba ayoyin da muka karanta a jiya. Allah subhanahu wata'ala ya ce wazkuru ni'matallahi alaikum idh kuntum a'da'an. Ko Allah ya ce ku tuna ni'imar da Allah subhanahu wata'ala ya yi akan ku, da kun kasance maƙiya juna, amma sai Allah ya muku ni'ima, sai ya sanya kuka zamto masoya. Ko ba ka wa kuntum ala shafa hufratin minan nar fa anqadhakum minha. Ko ba haka ba? Allah ya ce kuka zamto ƴan uwan juna, kun kasance dab da ku shiga wuta, ku waɗa ramin wuta, Allah ya azabtar da ku, sai Allah ya sa kuka shirya, kuka gane addini, kuka zamanto mutanen kirki, kuka yi imani, kuka zama musulmi, sai Allah ya kare ku da wannan. Kaga kenan yaƙin da ake makafirai kenan ba dan ana kin su a matsayin su na su mutane ne ba, a ana yaƙar su ne saboda sun zo da abin da Allah baya so. Kenan inda za a je a yaƙe su sai su ce sun yi imani. Kaga menene ƙarshe sakamakon su menene? An je a yaƙe su ne dan su zo su shiga aljanna. Kenan yaƙin da za a yi musu, da ribatar su da za a yi, da ɗaure su da za a yi da sarƙa a jawo su, ba don komai ba ne ba, don me? Sai dan su zo su yi imani su samu aljanna ta Allah subhanahu wa ta'ala. To shi yasa a nan Abi Huraira yake faɗan wannan kalma, wato mu muka fi zama alkhairi a cikin mutane, domin muna wato sa mutane mu ɗaure su da sarƙa, mu jawo su, mu azabtar da su har su yi imani da Allah, daga ƙarshe kuma Allah ya sanya su a cikin aljanna. In gane ko? Su shiga musulunci, su mutu, su shiga aljanna. Sannan da Allah subhanahu wata'ala ya ce wato kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'ruf. Wannan aya dai kuma tana da alaka da waccan aya da muka baro, wal takum minkum ummatun yad'una ila alkhair. Ka gani duka dai ana nufin al'ummar da tafi alkhairi, tafi zama a bayyada a gurin Allah, ita ce al'ummar da take tsayuwa da aikin da'awa, aikin nuna wa mutane gaskiya, abin da yake mai kyau su bi shi, abin da yake mara kyau su bar shi, ta yi hani da mummuna, ta yi umarni da kyakkyawa. Shi yasa a wata aya Allah yake cewa wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasata. Saboda haka ne, saboda wannan kira zuwa ga kyakkyawan aiki da hani daga mummuna, shi yasa muka sanya kuka zanto ummatan wasata, wato al'umma wadda take tsaka tsakiya. Ko kuma a wajen malamai suka ce wasata a nan ai abin da ake nufi khiyar. Kun gane ko? Mafi alkhairi, al'ummar da tafi zamto zaɓaɓɓa a gurin Allah subhanahu wata'ala. Domin ba kowane abu ba ne na tsakiya ya zamto mafi alkhairi, ko ba haka ba? Amma mu kuma al'umma annabi ba mu ne al'umma mu tsakiya, mu al'umma ne na ƙarshe. Kenan wa kazalika ja'alnakum ummatan wasatan, ai ummatan khiyaran. Kenan ku ne kuka fi zamtowa al'umma wanda aka fi zaɓawa, suka fi zama wato waɗanda abin zaɓi a gurin Allah subhanahu wataala. Kenan zaɓaɓɓa al'umma wacce Allah ya fifita ta akan saura, ba don komai ba saboda kuna umarni da kyakkyawa, kuna hani wato da mummunan aiki. Shine Allah subhanahu wataala ya ce to ya'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Kuma sannan kuna yin imani da Allah, da reshen imani da Allah, rukunan imanin nan guda shida. Kowane mu'mini, Kowane al'umma na manzo sallallahu alaihi wasallam yana tsayuwa da shi, shine imani da Allah, imani da manzanni Allah, imani da mala'ikun Allah, imani da littattafan Allah, imani da wato ranar lahira, imani da kaddara mai kyau ce ko mara kyau. Kaga wannan rukunai guda biyar na imani, bayan rukunan imani kuma bayan rukunan musulunci, afwan, rukunan guda shida na imani bayan rukunan musulunci guda biyar. In ka haɗa ka gani guda 11 kenan. To dukkan tu'minuna billahi, wato suna yin imani wato da Allah. Allah ya ce walau amana ahlul kitab, da dai waɗanda aka bai wa littafi da ma dai za su yi imani da Allah subhanahu wa ta'ala, su rabu da shirka da kafirci da bijire ma Allah, lakana khairan lahum, da ya zamto almaci ne mafi alkhairi a tattare da su. Kun gane ko? Allah ya ce minhumul mu'minuna, dan Allah ya musu adalci, domin Allah shine mai adalci. Kun gane ko? Bai ce ga baki ɗaya ahlul kitabu kafirai ba ne ba, a cikin su sai ya ce minhumul mu'minun, daga cikin su akwai waɗanda suke muminai ne su, amma kaɗan ne. Wa aktharuhum fasiqun, amma mafiya yawan su, wa aktharuhumul fasiqun, mafiya yawan su fasikai ne, wato kafirai ne.
Na'am.
Kun gane ko? Da yawan su ba su imani ba, amma wasu daga cikin su sun yi, wato sun yi imani.
Na'am.
Ƙarƙashin wannan da Allah ya ce walau amana Ahlul kitabi lakana khairul lahum, malam ya kawo mas'ala kamar da wani zai zo ya maka tambaya ya ce fa in qila kaifa qala, ai kaifa qala Allah, saboda Allah ya ce, saboda me Allah ya ce walau amana Ahlul kitabi lakana khairul lahum? Ta saboda me Allah ya ce walau amana Ahlul kitabi lakana khairul lahum? Dan me Allah zai ce da dai waɗanda suke Ahlul kitabi za su yi imani da yafi zamtowa alkhairi gare su? Ya ce tare da cewa hadha alkhair ko hadha khairun min zalika, wala yasihu an yuqalu hadha khairun min zaka kenan ko min zalika, ba zai ingantu ba a ce wannan alkhairi na musulunci, kun gane ko, na imani, akwai wani abu da za a ce bayan koma bayansa alkhairi ne, kun gane ko? Ba za, ko kuma ba za ka haɗa abubuwa guda biyu ka ce wannan alkhairi ne ba, ko wannan mafi alkhairi ne ba, wannan kuma ya fi alkhairi, sai me? Illa idza kana fi kulli wahidin minha khairun, sai dai in ya kasance a cikin kowane abin akwai alkhairi.
Na'am.
Shin a cikin kafirci akwai alkhairi?
Babu alkhairi.
Ai babu alkhairi ciki. To nan kuma Allah ya ce walau amana Ahlul kitabi lakana khairan lahum, da ɗan Ahlul kitabi za su yi imani da zai zamto mafi alkhairi a gare su. Kenan wani zai fahimci cewa to kenan ma ai akan alkhairi suke.
Na'am.
Wani mai shubha zai zo ya ce muku, ko kana tattauna da Bayahude ko Banasara, ya ce ai Allah ma bai ce ba akan alkhairi muke ba. A'a, Allah ma a cikin Alkur'ani nunawa yayi kamar ku musulmai kun fi mu alkhairi, amma mu ma muna da alkhairi. Domin cewa walau amana ahlul kitab lakana khairan lahum, da dai ahlul kitab za su yi imani da ya kasance mafi alkhairi a gare su.
لكان خيرا
To ga amsar da zaka ba su, ya ce ma'a anna ghaira imani la khaira fi, tare da cewa duk abin da ba imani da Allah ba da manzannin Allah ba musulunci ba, babu alkhairi a tattare da shi. Hatta yuqala innal imana khairan minhu, ballantana a ce su ahlul kitaba akwai wato imani a gurin su. To ya zaka ba da amsa a wannan shubaha? Shubaha ce ko? To yadda zaka kore wannan kokwantan shine kulna, mala ya ce sai ka ce ma'anahu, ma'anarsa imanihim bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, imaninsu da manzo sallallahu alaihi wasallama, ma imanihim bi Musa, tare da imaninsu da Annabi Musa alaihi salam, wa Isa alaihi salam, da annabi Isa alaihi salam. Wato dama sun yarda da annabi, in Yahudawa ne ai sun yarda da me? Annabi Musa alaihi salam ko?
Na'am.
In Kiristoci ne, Nasara, ai sun yarda da Annabi Musa alaihi salam.
Isa.
To idan ka haɗa imanin nan da suka yi da Annabi Musa da imanin da suka yi da annabi Isa alaihi salam, ai alkhairi ne ko? To wannan wato idan suka haɗa wannan imanin da na manzo da imani da manzo sallallahu alaihi wasallama, ai khairun min imanihim bi Musa wa Isa alaihi salam faqat. Ya fa'i alkhairi da imanin kawai da za su yi da annabi Isa ko Annabi Musa shi shi kadai.
Su haɗa imaninsu bayan imani da Annabi Musa, bayan imani da Annabi Isa, su haɗa imaninsu da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, kana khairan lahum, shi ya fi alkhairi gare su. Kun gane ma'anar?
Na'am.
Kenan imanin da suka yi wa Annabi Isa alaihi salam bai isa ba, imanin da suka yi wa Annabi Musa alaihi salam bai isa ba, in sai sun hada da imanin da suka yi wa Annabi wato Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Shi yasa wani malami yake cewa da aljanna an tanade ta ne kadai saboda Yahudawa, to musulmai ma sai sun shiga gabaki ɗaya. Kun gane ko? Da aljanna an tanade ta ne saboda Yahudawa kawai, to musulmai, al'ummar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai sun shige ta. Haka nan da aljanna an tanade ta ne saboda Annabi Isa alaihi salam kadai, to musulmai ma sai sun shige ta. Domin shi musulmi a imaninsa, a aƙidarsa, ba ka shiga mumini na gaske sai ka imani da dukkanin waɗannan annaba. La nufarriqu baina aidi la nufarriqu amana ar-rasulu bima unzila ilayhi min rabbihi wal mu'minun kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubi wa rusuli la nufarriqu baina ahadin min rusuli. Ka gani, dukkan mu annabawa mu mun imani da su. Shi yasa mu idan da Allah ma ya ce wato aljanna kaɗai ta Yahudawa ce, to musulmai sai sun shiga, domin sun imani da annabin da suka imani da shi, shine Annabi Musa alaihi salam.
Na'am.
Haka nan inda Allah ya ce aljanna ta Kiristoci ne, wato Nasara su kadai, to musulmai ma sai sun shiga, domin sun yarda da Annabi Isa alaihi salam. Mu a aqidan mu ta musulmai, wato kin yadda da annabi guda daga cikin annabawan Allah kafirci ne.
Ƙwarai.
Ko ba haka ba?
Na'am.
Shi yasa in Kirista yau ya zo ya ce zai musulunta, sai kai mai bayani ka ce to ka fa sani cewa Annabi Isa alaihi salam bawan Allah ne, manzon Allah ne, ba Allah ba ne ba, kuma ba dan Allah ba ne ba. Kun gane ko? Sannan mahaifiyarsa ma baiwa Allah ce, ba Allah bace ba, ba 'yar Allah bace ba.
Na'am.
To da wannan ne zaka ba shi dama ya imani wato da Allah subhanahu wata'ala, ya zamto wato cikakken mumini, ya shiga sahun musulmai. In ba haka ba, sai mu ce bai zama musulmi ba, in dai da wannan aƙida ta cewa Annabi Isa alaihi salam wato Allah ne ko ɗan Allah ne, wato ko ruhi ne daga Allah. Wato su abin da suke nufi ruhi daga Allah wani yanki ne daga zatin Allah, ba kuma haka Allah da Allah ya ce wa ruhun minhu, ba wai yana nufin zati ne daga gare shi ba, a yana nufin ai ruhi ne daga cikin abin nan rayuka da Allah ya wato ya halitta. To shi ma ɗaya daga cikin rayuka ne da Allah subhanahu wata'ala ya halitta, ba wai ana nufin wani yanki ne daga ruhi na Allah subhanahu wata'ala ba. Wannan shine abin da wannan ayat ta kunsa kenan. Al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama sun samu falala da girma da matsayi ba don komai ba saboda sun kasance ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Wannan shine ya fifita ta da sauran al'ummomi na annabawa daban-daban. Shi yasa a ranar lahira ma al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama za ta yi wa sauran annabawa shaida cewa sun isar da saƙon da Allah ya turo su da shi. Kaga duk wannan khairiyya ce kenan, khairiyya ce. Amma al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama su suka fi kowanne. In aka haɗa gaba ɗaya al'ummar annabi kaza, al'ummar manzo kaza, to in aka haɗa ta da al'ummar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ita ta fi zama mafificiyar al'umma saboda tsayuwarta da kyakkyawa umarni da kyakkyawa da kuma hani da mummuna. Kenan wannan zai nuna mana wannan asalin namu da Allah ya yabe mu da shi, ya ɗaukaka matsayinmu da shi, to lalle mu yi ƙoƙari mu kiyaye. Dukkanmu wakilan Allah subhanahu wata'ala ne gwargwadon iyawarka. Kun gane ko? Tun daga gidanka in ka ga ana aikata barna, ka tsaya ka tsawatar, domin Allah subhanahu wata'ala cewa ya ayyuhal ladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara wa quduha an-nas wal hijara alaiha mala'ikatun ghilazun shidadun la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Kenan kowanne a karan kanmu wakili ne na mai da'awa zuwa ga Allah subhanahu wata'ala. Ba a ce sai ka ɗauki abin da ya fi ƙarfinka ba, abin da za ka iya. Fattaqullaha mastata'tum. A gidanka ne barna take, ka yi ƙoƙari ka magance ta, za ka iya, ko ba haka ba? Domin kai ne shugaba. Idan baka sani ba, abu ya rikice maka, to ba a bari ba. Allah subhanahu wata'ala cewa Fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Ku tambayi masana waɗanda suka sani, idan ba ku sani ba sai su sanar da ku. Shi yasa mai Ahalari, Malam Abdurrahman Akhdari, ya ce wala yaf'ala fi'lan hatta ya'lama hukm Allah fi. Mutum ba zai aikata wani aiki ba sai ya san hukuncin Allah a ciki. Kenan in baka san abu a gidanka, sai aka bujiro ma da wani abu, sai kake ganin abin nan ba baka san shi ba, to sai ka je ka samu malamin da ka yarda da shi, ka ce akramaka Allah, wannan abu ya halatta ko bai halatta ba? Ko a karcen ku, a unguwarku, an zo da wani abu wanda baka san matsayinsa ba addini, ya kamata ka tambaya kafin ka aikata, ko ba haka ba? To sannan kuma duk abin da ka gani bai da kyau, ka yi ƙoƙari ka ce a bar shi, domin idan baka faɗa ba za ka shiga cikin sifa ta Yahudawa. Su ne suka kasance in sun ga abin ƙi ba sa hanawa, bal ma sai su shiga cikin masu aikatawa, su masu aikata. Idan kuma gashi ka san abin amma kai ba za ka iya hanawa ba, ka san wanda zai iya hanawa, sai ka je ka gaya wanda wato zai iya hanawa. Kai ne a ƙarshen ku ko a unguwarku ko a yankin ku ana aikata wata ɓarna, amma kai ba za ka iya hanawa ba, to ya kamata ka je ka samu waɗanda ka san za su iya hanawa ka gaya musu. Wannan baya shiga cikin munafunci ko sa ido, ko ba haka ba? Abin da Allah yake so ne. Barna ce ka gana yi, amma kai ba za ka iya hanawa ba, amma ka san yadda za ka yi ka yi umarni da a hana wannan abin, to sai ka gaggawa ka je don ka shiga cikin wannan alkhairi. Abu ne na alkhairi, kaga mutane suna sakaci ga barin shi, sun mance shi ko suna ƙoƙarin mantawa da shi, sai ka yi ƙoƙari ka kira da cewa a zo a haɗu a dawo da wannan aikin alkhairin. Kun gane ko? Ziyarta ce zuwa ga asibiti a duba marasa lafiya, ko gidan marayu ne, ko ba haka ba, ko taimakon marasa shi ne, sai ka ga mutane ba sa yi, sai ka kira su ka ce ko ku zo mu dinga taimakawa waɗannan 'ya'yan marayu da aka bari. Sau nan gurin da kuke soja, akwai soja da wato suka rasa rayukansu, sun bar 'ya'ya marayu. Ka yi ƙoƙarin cikin wasu wato haɗa kan al'umma sauran soja, ka ce to a ɗibi 'ya'yan wani a kula da su, ko ku yi wani asusu wanda za ku dinga kula da marayu na 'yan uwanku soja. Wannan duka aikin alkhairi ne. Ku kafa wannan, in akwai shi kuma ku ƙara ƙarfafa shi, in babu shi a yi ƙoƙari a samar da shi, da ire-iren waɗannan aikin alkhairi. Abin da muka faɗa na daidai, Allah ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure ko tuntuɓan harshe, Allah ya gafarta mana. Allah ya sa wato wannan wata mai albarka ya sa muna daga cikin masu rabo a cikinsa, ya sa muna daga cikin wanda za a iyanta, ya sa kuma Allah ya karɓi ibadunmu, ya gafarta mana kurakuranmu. Allah ya san damukanmu da abin da yake damunmu, ya Allah ka yaye mana. Allah ya san bukatocinmu, duk abin da muke da buƙata da shi na alkhairi, ya Allah ka biya mana. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.